Akwai lokacin da ɗalibanmu su suka zo na biyu a duk faɗin Najeriya a wata jarabawa da aka yi ta abin gifted examination, wanda kuma su suka zo na farko a arewacin Najeriya. Akwai kuma common entrance da aka yi ita kuma ta bara, shekarar da ta gabata, inda cikin 500 da wani abu, kusan duka sun samu shiga makarantun nan federal government, wato through National Common Entrance Examination wadda NECO ta yi. Daga cikinsu muna yi recording about 97% success na wannan jarabawa. Kuma alhamdulillah, mai daraja gwamna ya biya musu kuɗi, ya ɗauki nauyinsu zuwa waɗannan makarantun ne. An samar da makarantun nan tsangaya a wannan jiha tamu, ga su nan, akwai su a Ƙauran Namoda, Gusau da Tsafe. An samar da vocational schools, ga su nan a wurare daban-daban. An aiwatar da makarantun da inda babu su, irin akwai mega school wanda ga ta nan ana ginawa a nan cikin garin Gusau. Akwai makarantun ne da aka samar a Federal University Gusau da wurare daban-daban, domin a ga cewa ɗalibai sun samu access ga waɗannan makarantun ne domin su koyi karatu yadda ya kamata.
Kafin zuwan Gwamna Dauda Lawal, akwai makarantun da aka sanya danger zone, waɗanda ba a iya zuwa makarantun sanadiyar hare-haren 'yan bindiga. Yanzu wanne irin ƙoƙari kuka yi na ganin an buɗe makarantun?
Alhamdulillah, kamar ka san shi harkar ilimi da harkar tsaro abu ne wanda suke tafiya da kamar tare. Kamar yadda ka ambata, an zayyana wasu wurare red zone, wato danger zone, wasu kuma yellow, wasu green. A duk inda muka samu nasara, idan aka samu ingantaccen tsaro, to duk waɗannan mutane, waɗannan garuruwan akan idan mutane suka koma, to insha Allahu mukan tabbatar da cewa ɗalibansu an gyara musu wurarensu domin su ci gaba da karatu. Inda kuma ba za su iya yin karatu ba, to gaskiya inda babu, ba a iya tabbatar da kamar tsaro na su waɗannan wuraren, to za ka ga cewa an mai da su wuraren da yake kusa da su, inda za su iya shiga makaranta su yi karatunsu ba tare da tsangwama ba ko kuma ba tare da fargaba ba. Amma duk inda yake red zone, gaskiya waɗannan wuraren babu karatu a wuraren, sai da inda suke yellow kuma shi wannan ana ɗaukar matakai domin a ga cewa ya za a yi a kare waɗannan yaran a yayin da suke zuwa a makaranta.
Me ya bambanta wannan aikin da abubuwan da aka saba yi a baya a wannan ɓangaren?
Ai wannan wanga ayyukan mu ai ga su nan a bayyane suke. Kowa ya sani, ka san shi ilimi abu ne wanda yake buƙatar lokaci kafin ba a fara ganin sakamakon shi. Amma alhamdulillah, a cikin shekara 2 a wannan jiha tamu, kowa ya san cewa ilimi ya inganta a wannan jiha. Performance na ɗalibanmu a makarantun ne, a jarabawai, kowa yana gani. Ba basic education ɗaya ba, har a secondary school education da kuma tertiary. Akwai payment na da aka biya na jarabawa NECO da WAEC, wanda yake shi ya ba ɗalibanmu dama su ci gaba. Shekaru da dama da suka wuce, mutane yara sun gama makaranta amma ba su iya karɓar sakamakon jarabawa su saboda ba a biya kuɗi ba. Amma cikin iyawa Allah, mai daraja gwamna ya ba da dama aka biya, suka karɓi takardunsu, ga zuwa suna iya zuwa makarantu ne na gaba. Kuma idan muka duba a wannan jiha tamu, za mu ga ba wai sabunta makarantun nan ɗaya ba in terms of physical infrastructure da ake gani, har lokacin karantarwa da yadda salo na koyar da waɗannan ɗaliban da koyar da malamai. Yanzu haka kamar yadda kake gani, ana koyar da mutane yadda za su yi na under TAL, teaching at the right level, wanda za a iya samun ma ɗalibi karatun da ya kamata ya koya a daidai shekarun shi. Don ganin cewa an rage yaran da ke gararan ba a kan hanya, za ga ya yanzu sun ragu ba kamar wancan lokacin, wancan gwamnati da ta gabata ba. Abubuwa da dama ga suna ana ta yi, malamanmu suna nan ana koyar da su domin a ƙarfafa musu gwiwa yadda za su koyar da ɗalibai. Akwai samar da littattafan koyon karatu. Kusan 1.5 billion aka kashe wanda aka raba kowane ɗalibi. Yanzu za ka ga yana da aƙallan littafi guda, textbook na ko subject areas, wanda yana iya duba domin ya samu ingantaccen ilimi da ya kamata. Su waɗannan suna cikin abubuwan da ake ta yi.
Kuma yanzu ga su nan an ba da dama za a ɗauki malami 350 domin a maye gurbin waɗanda suka yi ritaya da kuma waɗanda suka rasu a wannan jiha tamu. Yanzu suna cikin waɗannan abubuwan da za mu iya cewa yanzu ba kamar a baya ba. Idan muka zauna muka duba muka waiwa, za mu ga cewa alhamdulillah, yanzu ilimi a jihar Zamfara ya inganta ba kamar shekarun da suka wuce a baya ba.
A zahiri, ta wace hanya al'ummar jihar Zamfara za su amfana kai tsaye daga wannan aikin?
A zahiri, idan muka ɗauki misali, idan an gina azuzuwa guda 300, aƙallan kowane aji zai ɗauki ɗalibi guda 40 misali, a bisa ga National Policy on Education. So idan ka lissafa ɗalibi 40 so 300 da wani abu da za a gina na azuzuwa, za ka ga shi zai baka ƙididdigar ɗalibin da za su amfana da irin waɗannan azuzuwa da aka gina. Idan ka dubi, mun ɗauki ƙididdiga ɗalibai nawa ne muke da su a wannan jiha tamu kafin a yi waɗannan na TLM, Teaching and Learning Materials, wanda kowane ɗalibi a jihar Zamfara zai ya samu kwafi guda na aƙalla English da Mathematics da Basic Science and Technology wanda zai amfani da shi domin ya koyi karatu. Kowane ɗalibi a wannan jiha tamu ya amfana da wannan. Idan aka ɗauki malamai, waɗannan malaman mun yi ƙididdiga kowane local government ne inda suke samu wannan ragowa, wannan gibi na malaman da suke buƙata domin a koyar da ɗalibai a wannan ƙananan hukumi nasu. Idan muka ɗauki waɗannan malaman, to kowa insha Allahu zai amfana da waɗannan malamai. Idan muka ta zo wurin training na malamai, head teachers, wato headmastoci da malamai, mukan ɗeba kowace local government, kuma kowanne suna amfana da wannan koyarwa da ake yi a faɗin wannan jiha tamu. So za ka ga ta kowane fanni zai iya cewa tun daga ɗalibai da uwayensu da malamai, kowa ya amfana da waɗannan abubuwa da ake gudanarwa domin ganin cewa ilimi ya inganta a wannan jiha tamu.
Ka yi maganar samar da sabbin makarantu kamar mega station da sabunta wasu. Wani mataki kuke ɗauka game da wannan domin tabbatar da aikin ya kammalu ya kuma ɗauki dogon lokaci?
Insha Allah, kamar yadda za ka gani, sati ɗaya ne ko cikin azumin nan ne ko mai daraja gwamna ya je Anka ya ƙaddamar da wata makaranta, wato Safe School. Tana ɗaya daga cikin makarantun da muka ƙirƙiro domin a samar da ganin irin gari irin Anka yana cikin wurare waɗanda suke fuskantar barazanar tsaro. To muka gina wannan as a model school pilot, mu yi piloting ɗin shi mu gani inda za a samar da muhalli wanda ke safer environment domin su waɗannan ɗaliban su koyi karatu. Kuma za ka ga cewa makaranta an kammala ta, har gwamna, mai daraja gwamna ya buɗe ta. Mega school da ake yi a Gusau yanzu, dama mun zaɓi three senatorial zones ne. Mun fara da Gusau, kuma tana nan under construction, kuma a wuri inda yake mai matuƙar muhimmanci. Za ka ga idan ka duba duka surrounding, kusa da wuraren da ke kusa da wannan wurin, babu makaranta. So aka kai ta nan domin waɗanda annan community ɗin su amfana da wannan makaranta. Kuma wuri ne wanda yake shekaru da dama da suka wuce akwai 'yan tarzoma tsakanin waɗanda adda wurin da kuma al'ummar musulmi da ke nan. To alhamdulillah, cikin iyawa Allah, mai daraja gwamna ya kai ƙarshen wannan matsalar, kuma aka ce abin da ya fi a gina makaranta a wurin domin mutanen wurin su amfana. Aikin na yana gudana, kuma insha Allahu nan ba da jimawa kaɗan ba za a kammala shi. Muna da injiniyoyi waɗanda ke duba mana aikin, mu muna zuwa da kawo da kanmu. Ina na zuwa makarantar na ƙila ya fi a ƙirga domin in gani yadda aiki ke zuwa da kaina. Kuma insha Allahu cikin makonni masu zuwa nan zuwa bayan sallah, Allah ya yarda, za mu ci gaba da gina ɗaya wadda take daga zone na Western Zone, ɓangaren yamma kenan, za a yi ta ne a Gumi in Allah ya yarda. So muna nan muna bi mu ga duk ayyukan da aka bayar, shin an ba da waɗanda aka bayar an yi su ne yadda ya kamata, ana yin su. Kuma muna bi mu tabbatar da cewa duk aikin da aka bayar ma zuwa ga ɗan kwangila ya yi aiki ya kammala shi bisa ga tsarin da aka zayyana.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.